Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, yan uwa masu tarin albarka, mune ma kowa da kowa fatan alkhairi. Mune maku barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum, yau ma Allah ya ba mu iko domin fitowa da wani muhimmin sirri, sirrin mallaka, insha Allahu ta'ala, wanda wannan sirri yana da fa'ida sosai, yana da matuƙar amfani. 'Yan uwa, kada a gan shi ɗan kaɗan, bai da wahalar yi a raina wannan sirri. Wannan sirri idan ka yi shi, to yarinyar da kake so, in dai ka cika sharuɗan da aka faɗi, to za ta iya kasancewa har ta yi kuka in ba ta ganka ba. To amma abin da ke akwai, a ji tsoron Allah, a yi aiki da shi a kan aure, ba a kan soyayya ta biyan buƙata ba. A yi amfani da shi a kan soyayya ta aure, ba biyan buƙata ba. To insha Allahu, 'yan uwa, ga bayanin nan, a saurara a ji da kyau. Ana rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi haka. Wannan hatimi ana rubuta shi ƙafa uku. Ana rubuta shi ƙafa uku. Idan an rubuta a tsakiyar hatimin, za a ga inda ba a sa suna ba. Layi na biyu za a ga ba a sanya suna ba, shine tsakiya daidai. To nan za ka sanya sunan ainafin yarinyar. A nan ba a buƙatar ka sanya sunanta, sunanka, a sunan yarinyar kaɗai. Shi kaɗai za ka sanya. Idan mace ce za ta yi ma namiji, shi kuma sunan shi kaɗai za ta sanya. In namiji ne zai ma mace, sunanta kaɗai zai sanya. In mace ce za ta yi ma namiji, sunan shi kaɗai za ta sanya. Idan aka rubuta ƙafa uku, to insha Allahu, in mace ce, to sai ta samu ainafin zakara, sai ta ainafin yanka. Saboda samun sauƙi, tana iya rubuta ƙafa uku sau tara, sau bakwai na sati guda, sai ta samu zakara, sai ta dafa. Da ruwan wannan rubutun za ta dafa wannan zakara, sai ta ci shi. Sai ta ci shi, amma ba za ta karya ƙashi ba. In ta ci shi tun da safe, sai ta ainafin yi rami, sai ta binne wannan ƙasusuwa. Idan namiji ne zai ma mace, sai ya samu ainafin kaza. Idan ya rubuta ƙafa uku sau bakwai, sai ya samu kaza, sai a yanka, sai a ainafin dafa wannan kazar da ruwan rubutun, sai ya ci wannan nama. To idan ya ci wannan nama, ba zai karya ƙashi ba ko ɗaya.
Shine babban sharaɗin kada a kuskura a karya ƙashi na in an dafa, ba wajen yanka ba. An yanka ana da damar da za a daddatsa ƙashi, amma idan aka dafa ba za a datsa shi ba. In aka gama sai a ainafin binne wannan ƙasusuwa a cikin rami. Saboda haka muna taƙaitawa a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.